To fa, Daddy Lola ya bankaɗo dalilin rabuwar Salim Goje da matarsa. Gulma ajali, auren Marwa Dallatu ya mutu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu mun hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On. To a halin yanzu fa ya riga da ya bankaɗo wasu manya-manyan sirruka, inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo nasa ya karaɗe shafukan sada zumunta. Hakan ya biyo baya ne tun a satin da ya gabata aka yi hira da fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood, ko kuma dai in ce fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, shugabar buƙararru ta ƙasar Hausa. To a halin yanzu fa Daddy Lola ya fito inda yake jawa matan aure kunne da fa su sake su ce za su fito daga cikin gidajensu su fito su zo social media. To hakan fa, ko kuma dai in ce social media ba abu ne mai ɗaurewa ba, cewar shi Daddy Lola. Sannan za ku ga yadda aka kawo gulmar auren Marwa Dallatu, tsohuwar 'yar masana'antar TikTok, inda a halin yanzu ake da raɗe-raɗin aurenta ya mutu. To ku biyo mu ku ji gaskiyar magana akan wannan zance na auren Marwa Dallatu. Ku taimaka idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka. Ku daure ku danna mai subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga fayafayen bidiyon sai ku gane idonku.
Ina ganin mata da yawa suna supporting maganan abokari a menene a yi kaza, a'a mun bokare, a'a mu menene suke kiran abin ya. Ina so muku tambaya ne, ina so in tambaye ku ne, bokarancin ku bai nuna muku da cewa babu kyau ku dinga zuwa hotel hotel ba za su na amfani da ku ba, sai bokarewa mazajen da za su aure ku? Ai duk wanda ya sarari ya san zai zuba mishi da ruwa. Idan turbanki na hanya mai kyau ne, kin riƙe turban gaskiya, kin riƙe Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum fatan ki shine Ubangiji Allah ya baki miji na gari. Ko da kin ga jarabawan aure, kin san da cewa jarabawa ce ta aure, ba abin da Allah baya iya kama ka. Amma kika jefa kanki a munan kaddara, mafi yawan matan da suke samun kansu a munanan kaddaran auratayya mata ne masu mugun kwaɗayi. Wanda take ba ku shawari ta ce muku da cewa ku bokare, ku bokare ma mazaje, ku bokare ma mazaje, me yasa ba ta ba ku shawari ku daina zuwa hotel hotel kuna zinace zinace? Me yasa ba ta zo da ku ta ce muku da cewa azzalumai su ne mazajen da suke zuwa suke ɗaukan ku su kai ku hotel su yi zina da ku su ba ku kuɗi? Me yasa ba ta tsaya muku akan wannan ba? Mata suna hotels hotels kullum ana zinace zinace, ana yada badala a doron kasa. Wanda zai kira ke je amfani da ke baki bokare mishi ba, sai wanda zai ajiye ki a gida yana so ya aure ki shine zaki bokare masa. To ki bokare, kun ji ko? Ku bokare. In kun ga dama ku kwanjame, in ga dama ku bushe ku tsotse, ba bokaranci ba kawai. Let's learn to call a spade a spade. Aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sunna ce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum fatan mace na gari wanda take da tunani da ilimi shine ta dinga fata Ubangiji Allah ya hada ta da miji na gari. Dan wancan ta samu matsala gidan aurenta does not mean da cewa ke zaki samu matsala gidan aurenki. Dan abin ya faru da Mr. B, karki tunanin zai faru da Mr. A. A nan manhajar muke ganin mazaje da suke fitowa su siya matayensu mota. There is no perfect marriage a rayuwar nan. Is either ko a samu jaraba daga wurin mijin ko kuma a samu jaraba daga wurin matan. No perfect marriage. Ya depend on intention inda kika shiga aure da shi ne. If you see peace, ki wannan din peace. Ba ce ki je wani ya je kashe ki, ba ce ki je wani ya je la'anta ki ba, ba wai an ce babu mazan da mugaye ne ba su aikata ba daidai ba. But amma na kuna ɗaukan abun kun ɗauke shi irin kamar da ake cewa ku yi kuna ta wani Boston. Wasu ba ku taɓa shiga gidajen aure ba. Ba ku taɓa sanin ya dandanan aure yake ba. An ce muku bokare, ba ce muku daina zuwa hotel hotel ba. Shi namijin da yake kiran ku ya ce muku je ku same shi a hotel, shi ba ku bokare masa ba. Sai mijin da zai zo ya ajiye ku a matsayin matarsa na sunna. Let's use our sense. Not all men are the same. Dole za a samu this person is different, this one is good, this one is. Wani lokaci ma matsalolin daga wurin matayen ake samu. Ke kullum abin da ya kamata ki dukufa da ba bokarewa zaki ba. Ki dukufa da addu'a, kina roƙon Allah da cewa ya baki miji na gari. Ya baki miji na gari.
Ya baki miji na gari, ya baki da miji na gari. Kullum kika daga hannu kika yi sallah ko kika daga hannu kika yi addu'a, be it Christian or Muslim, kika yi addu'a, kika sa hannunki a sama kika roki Allah, kice, "Allah, ni fata na shine Allah ka bani miji na gari," to Allah zai ansa roƙonki ya baki miji na gari. Don bokari anything. In dai har kin bokari, to can wurin ma ya bokari. Kar ki dinga yawon zinace zinace a hotel. Ba baki shawarar cewa wannan haramun ba ne sai a ce ki bokari. Ku din ne before aure kun riga da kun gama gwaggwangala kafofuwa. Ya namiji zaki zo gidan shi kuma ya zo bare wulaƙanta ki ba? Kullun auren kuma zai zauna cikin zargi. Yanzu bai sai ayi normal, ayi zina kuma a sake yin aure. Sai ku zo kun bokare. Use your sense. Kar ku bari a yi wasa da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku bari a misleading ɗinku. Kar ku bari a misleading ɗinku. Na faɗa a samun gas.
Wallahi Hajiya, kama a kanta aka fara kiwa mace kishiya. Shi ba ko bar ku jin gaya muku jama'a, kishi halak ne. Amma yanzu fa shekara guda da yin auren fa. Wallahi yanzu Marwata shekarar ta guda, Marwata ake cewa ko ne Marwat da wallatu. Shekarar ta guda fa a gidan auren. To in ba dan kuɗi ba ma, ita kanta uwar gidan ma ba za ta aure shi ba. Wallahi dan dai kun san namiji da kuɗi. Wallahi ba dan kuɗi, kowa kuɗin shi yake so. Duk namijin da kaga ana tari ana bura uba a kansa, wallahi yana da abin hannu. Wanda bai da kuɗi, ni fa yanzu na daina bin kuɗi. Wallahi yanzu soyayya nake bi, ni ba ni bin kuɗi wallahi. Amma yanzu kawai mace gaya miki ita dai kuɗi, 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 kuɗi. Ko in wallahi dan ita kanta uwar gidan dan kuɗin shi take tare da shi. Wallahi kowa dai dan kuɗin shi ne, tunda na gama ai babba ne. Kai, soyayya ai sai yaro wallahi. To wallahi ko yanzu aka saki Marwat, kai har ina Maryam, Marwat Dallati, Dallati ka take kowa. Wallahi ko yanzu dan koliya ce. Ai burin mace dama karki shiga gurin mijinta. To kin je Allah na tuba, an yi shekara ɗaya, me ya saura? Ka san ni na san ka wallahi. Menene ma ni me abin kishi ma? Kishi halak ne, amma yanzu shekara tun daga farko ba za ka yi kishi ba, sai yanzu ake bura uba. Kai, shi ko yana nan yana haɗa bala'i da masifa. Kai ma ai duk namijin kirki bai ɗaukan zancen wannan ya kai wannan wallahi. Ai namijin ƙwarai bai ɗaukan zancen uwar gida ya kai wa amarya. Amma dan bala'i da masifa ku ringa ɗauko tsohon boys ɗinta na da a ringa yaɗawa, a ringa ɗauko kawai sai an tada tarzoma. To duk uwar da ta yi sakar da mijin cewa wallahi ka aura, ba kawa ba ko kanwarka ke, wallahi sai ka aura. Ai duk wadda ta yi sake da mijinta sai an aure. Kuma idan kin shiga, wallahi ko yanzu ya sake ta, dan koli ke da riba. Ai ko yanzu suka rabu, wallahi ta ce da riba. To ta yi shekara guda, me ba ta sani ba? Wallahi ai tsiyan namiji, tsiyar da zaki ma namiji, ki san komai nashi, zance ya kare. Yan bura kai, na rantse da girman Allah. Da ruwana, da ruwana. Ni ai dama billahi lazi duk uban da bai zagen ba ma, na rantse da Allah ni na gama zage kaina. To ke kin yi dan kutuma bura uban mutum, ni na rantse da Allah duk yar iskar da ta sake da mijinta, in dai yana so Allah ki aura. To ani ko tiradi bai bata, na rantse da Allah duk wanda ya tayi sakarere da mijinta take kula da shi, ke aure in dai yana son ki. Ai ko yanzu aka sake ta, zance ya kare. In dai ni na je an wannan kalas. Kun bi kun addabe ta, kun dame ta. Ni na ma kishiya, na rantse da girman Allah, idan ta ce mun gazance ga magana kawai ya ai, na rantse da Allah ni da ma kishiya fa da mai ba zan bar miki ba, sai dai mu mutu in bata ne in bata tare. Ki kai naki kuɗin, in kai na, wallahi. Ki kai gurin naki ma. Kai, kun bi kun addabi baiwar Allah nan. Ku dai lalle boys kala kala sai ɗauko shi kuke. Kawaye yanzu ba ku da amana, daga an yi muku boys sai ku ɗauka ku tura wa wannan, ku tura mana, a haɗa uwar gida da amarya. Kowa kowace gidanta daban fa, kowace gidanta daban, kowace gidanta daban ake haɗa. Ina na da tsofaffi da suke haɗa mata huɗu? Kai, iyayenmu na da mata huɗu suke jera ga ɗaki ga ɗaki, amma ba a wannan bura uwar sai ku. Duk wanda ta saka da mijinta wallahi a aure. Ai ko ƙawata ce ni ma, billahi lazi ta kai sakare da mijinki kwashe shi zan. Kai, hauka ake? Ki tattala ki gyara shi. Na rantsi da Allah sai ki gyara shi. Duk abin da bata mai ki ringa mai ki sai dan maganin nan ke ma ki siya ki sa. Kai, wallahi harka ce fa yanzu kawai ta kuɗi. In kina da kuɗin ki a buga harka da ke, baki da, na rantsi da Allah wani mijin nasu in ba dan yana da kuɗi ba, ni ban gama abin da zan wa faɗa a wani ba. Ba kan ɗauki dan shabab ba, dan yaro dan ƙararren ya je gasu. Wallahi ni yanzu na fi son soyayya akan kuɗi. Ni wallahi soyayya nake bi, ban bin kuɗi. Kuɗi wanda in dage in nema. Wallahi Marwar take kowa Marwar Dallati, ni shawarar da zan baki, ki ajje bura uban nan kawai ki tattara. Kalli dota yanzu, dota mutane nawa ne suke kwaikwayo da ita?
Ki je kawai ki buɗe shagon ki, ki ringa baza capacity ki, kina kasuwar ki. Wallahi in ya ce miji miji ba miji ba kalas. Kai, ai wallahi ko yanzu kuka rabu, na rantsi da Allah, ko yanzu sarkin ya ce bai san ki, billahi lazi ke ce kika cika ba. To na gare zawara nan da yawa kuma gaba kai ba baya ba. Bare billahi lazi duk wadda ta ce uwarta madan ce maganta a coci, duk macen da ta ce wai na aure mata miji ba zan zauna, ki tsaya a buga a buga, kar ki bar mata shi. Idan ta kai kuɗi ki kai kuɗi, in me kai ke ma ki ci kuɗi. Kai, na rantse da Allah, kun bi kun dame ta, kun addabe ta, kuna kawayenta, ku haɗa ta da wannan kawayen, ku haɗa ta da wannan, ku ɗauko boys tun tsoho, boys ɗin ba tsoho ne na da suke ɗauko ƴan iska shegu suke saka uban da bai fasa. In duk wadda ta raga Marwa Dallatu ta cika, na rantse da Allah. Kuma duk wadda ta yi sarere da mijinta, Qur'ani ku ƙwace shi, ku hana ta sakar da hi. Wallahi ni na faɗa muku shawara kyauta.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu Daddy Lola yake jan kunne ga matan aure da kada su sake su ce za su biye wa matan da ke waje su ci gaba da hure musu kunne. Gwara su zauna a gidan aurensu su yi wa mazajensu biyayya. To ni ma kaina fa sai dai in ba wa iyayenmu mata wannan shawara, domin kuwa fa wajen nan fa babu abin da ake tsinanawa. Sannan kun ga yadda ake ta raɗe-raɗin auren Marwa Dallatu ya mutu, inda a halin yanzu fa kowa yana ta fitowa, mutane 'yan masana'antar TikTok sun fara fitowa suna tofa albarkacin bakinsu bisa wannan mutuwar aure da aka ji kwatsam a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna mai subscribe. Kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.